Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, ji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
To kai, sai ka ce ba ɗan.
Assalamu alaikum.
A'a, manya manya, wa alaikum salam.
Anta Amina, shara ake?
I wallahi, kin ga gidan ne di yayi ƙura, sai ka ce ba ɗazu na share ba, wai har ya ƙara wata ƙura.
To ina yini, Anta Amina?
Ina Lafiya ƙalau.
An yini lafiya? Anta Amina, wai kin san abin da yake faruwa ku a gari?
To me yake faruwa?
Wallahi in gaya miki, gari dai ya iba. Wai an kawo kuɗin auren Sadiya, amma mai gari ya sa babanta ya zo ya karɓa ya kai mishi, ya ce duk kuɗin da aka kawo na 'ya'yan garin nan a dinga kai mishi.
To kamar ya duk kuɗin da aka kawo a dinga kai masa? Wannan wani irin zalunci ne?
To wallahi ni ma dai haka na ji dai a gari dai, gaskiya magana ta baza a gari sosai.
To ke, wannan labarin da kika ji, tsakaninki da girman Allah kin ji shi sahihan labari ne ingantacce? Ke a ina kika ji wannan labarin?
Gaskiya ni ma a gari na ji, Anta Amina. Wallahi a gari na ji.
A gari? Yanzu kuɗin auren shine yasa uban yarinya ya kai masa har gida? Wannan wani irin zalunci ne?
Wallahi har gida ya kai mashi, amma Anta Amina, ko magana ta tashi karki ce ni na faɗa, ni ma a gari na ji, ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Dai da dai kin san mijina dan cikin fadan ne, amma ba zai ji ba, saboda wallahi idan ya ji, musamman ya ji ke ce kika zo kika gaya mun, wallahi har gida sai ya ji yayi takakkiya, wallahi sai ya tsefe ki.
Dan Allah Anta Amina, ki yi haƙuri, dan Allah kar a ji maganan nan, ba ni na ji ba.
Ba damuwa, kar ki damu. Ba zan ma faɗa kin ma zo balantana in ce ma kin kawo min wannan magana, amma wannan magana da akwai sake. Wannan maganganun ba fa ke kaɗai kika fara faɗa ba, sun yawa a kan shi, sun yawa. Wannan wani irin masifa ce, wannan wani irin bala'i ne. A ce wallahi baki yawa akan mutum ma, wallahi sai shi kansa baki sai ya illata mutum. Allah sai albarka ma ya aka cika, balantana Allah ya tsine.
Gaskiya dai haka ne.
Yanzu ki zo mu shiga ciki, ki zo ki dan zauna mu dan huta, sai mu ci gaba da dan gaisa. Ko ruwa kin sha ai ko?
A'a wallahi Anta Amina, daman kitso zan je, na ce bari na biyo mu dan gaisa, sai in shige in tafi kitso, dan yanzu na san gidan kitson ma da layi, bari in shige in tafi.
Ko dai tsoro kike ji?
Wallahi a'a, ba komai wallahi, ba wani tsoro Anta Amina.
To ba damuwa, na gode.
To sai an jima.
To ki gaida gida. Na gode.
Gida ya ji.
Ki gaida gida. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhamdulillah. Allah bai.
Malam Haruna.
Mai unguwa.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ina gajiya. Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah.
To madalla.
Ya ba saduwa?
Alhamdulillah.
Iyali duka lafiya?
A lafiya lau.
Amma Allah ya taimake ni fa.
To.
Ai wallahi na san ganin ka.
Lafiya dai ko?
To, mai unguwa, lafiya amma ba kalau ba.
To me ke faruwa?
Yanzu mai unguwa, dan girman Allah mai unguwa, yanzu a ce wai a garin nan.
Eh.
A garin wai abin ba tukuna. Dan Allah, wai kuna na a garin ake wani abu tukuna? Kuna garin ake wannan shakiyancin?
Me fa? Wani irin shakiyanci kuma mai unguwa? Ai, Malam Haruna.
Yanzu yallaɓai, ni da hannuna da hankali na in je in kai kuɗin aure. A ce wasu sarkin gida ya shiga ya take ya sa kafa. Huruminsa ne, me masa zafi? Ana haka kuma shi gidan to mu so ake da mu kamar dabbobi ko me, ba mu da yanci. Ina ruwansa?
Malam Haruna kenan. To ni ma kaina nan da Da kake gani na akwai fili na marayu da ya zamanto ci a ƙwace, bibiyar da nake ta yi kenan akan a basu wannan haƙƙin nasu na filin su an hana.
Kuma bai ƙyale ku ba?
Ƙwarai kuwa.
To albishirinka.
Goro.
Ni zan yi magani da kaina, ni zan maganta min da kaina tun da haka ne.
Wanne irin magani za ka iya yi, Malam Haruna? Wanne magani za ka iya yi akan wannan lamari?
To shi ba sai mu sa ido kuma? A sa ido kawai shi ke a jama kaman awaki.
To ka ga ka iya bakinka kuma ka kiyaye ya zamanto ka yi taka tsantsan a hirɗinka, kar ka yadda ya zamanto cewa wannan abu ka ce za ka yi wani abu a kai. Ka ji na gaya maka ko? Ina jan hankalinka da ka iya bakinka. Inda ka gaya min ka shiru da bakinka, kar ka gaya kowa, kuma ba abin da ya ma zafi. Ka sa ido shine naka, kunne in ka ga dama ka saurara, in ba ga dama ba kai ka toshe kunnenka.
Ba komai, Allah ba zai bari ba.
Kawai.
Allah ba zai bari ba.
Shikenan.
Ba komai.
Eh.
Ba komai.
Allah ya kiyaye.
Amma Na gode.
Madalla. Madalla.
Akwai Allah.
Ina ruwanka.
Yawwa. Yawwa, bismillah. Zan dan fita ne shi ne yau ƙasa.
Na ce dama ina son magana da kai.
To na'am. Da tun tsima da muka yi a cikin ɗaki biki gaya magana ba. Me yasa ke haka ne sai na sako zan fita harkokina yake cikin da wata magana. Ai cin ya kamace mu kace mu rufe. Amma baki bata min rai ba. Da in tafi baki faɗa ba, ƙara ki gaya mu.
To yawwa. Daman magana daidai ka dai haƙuri da abin da zan gaya maka.
Na'am.
Magana ce dai akan dai sarkin gida.
Na'am.
Sabida abin maimakon ya ƙasa sai ƙara ci gaba da hawa yake yi. Magana har yanzu ƙara hauhawa take yi. Yanzu kaga misali zan maka, yanzu da akwai kuɗin wanda aka kawo an kama an riƙe, ina ruwan shi na riƙe haƙƙin mutane na kuɗin auren mutane?
To ina jinki.
Maimakon abin ya ƙasa, kullum sai abin ƙara ci gaba yake.
Eh.
Magana ta domin Allah, yaya za a yi yaro ya kawo kuɗin aurensa?
Na'am.
Kuma sai a karɓa a riƙe masa tsakani da girman Allah.
Na'am.
Ai wannan bai dace ba, wannan zalunci ne. Gashi nan magana sai magana ake yi a gari, sai ya maɗiɗi ake yi da magana. Haba dan girman Allah, wannan wani irin rayuwa ne.
Kin gama? To abin da nake so in gaya miki, kuɗin aure ba a karɓa ma yanzu a ci gaba da karɓa. Kuma abin da yasa muke haka, mun kawo wani tsari ma na aure da ake kaman an so kaji tantabaru a masaya. Gwaji kowaye kai, kowaye mahaifinka, kowaye ce mahaifiyarka, sai mun je an gwada ka, an gwada yarinya, domin kada a aura wa mai lafiya mai larura.
Eh, ni ma ina bayan ku in dai zancen a gwada ne.
Yawwa. Eh.
Ai saboda ai aure ne, aure kwan in dai ana so a yi shi dole ne za a yi duk abin da zai kawo zaman lafiya yi. Ni ma ina goyon bayan in dai akan gwaji ne, amma in dai akan wannan irin abin ne za a dinga karɓa haƙƙin mutane, gaskiya da sake.
To kin goyi bayan gwaji ko?
Eh, ina goyi bayan gwaji.
A auna lafiyar ta, a auna lafiyarsa.
Eh, duk na Eh.
A haɗa. To wannan kuɗin aure da aka kawo, ai su yanzu wa taɓa bada ₦5 gurin gwaji? Mu masarauta mu muke ɗauka mu je mu bayar mu ce a gwaje wance da wane. Wahala da muke sha fa ba wani abu muke samu ba. Ba fa wani abu muke samu ba. Allahu akbar. Allah ka ji kan matata Hawan Koje, Allah ya gafarta mata. Har muka gama zama da ita Allah ya sa ta koma ga Ubangiji. Ba ta taɓa sa bakinta a harkar masarauta ba. Hawan Koje.
To me kace? Ai Hauwa kace.
Hauwa nace.
Ni kuma daban nake, kuma ita ta riga ta wuce, ni kuma yanzu ni Eh, ni ma za ka yabe.
Gashi kuma ina yabanta. Ta huce ina yabanta. Ubanta cewa ya da wata wallahi azimu waziri da na ƙara maka ubanta ɗan zuntu.
Ba za a rasa a
Yace da na ƙara maka, nace hakan ma al'amfana tana lahira tana aljanna in Allah da gashi ina yabanta. Kar ki goce aljanna ki, kar ki ƙara sa mana baki a harkar masarauta. In kuma so kike in naje in shawarci mai garin mu sauka daga mulkin ke ki je ki zauna kan kujerar ni miki biyayya.
A alaba.
A haka ne mana.
Wane ni da kaf ilahirin danginmu ko dagaci babu. Allah baka haƙuri.
To yi kirka bana zaran gade kin mana shiga hanci da kuɗin ne.
Daga gyara?
Gyaran me? Barna kike min ne. A ce in zan tafi sai kin bata min rai. Wallahi Hawan Koje shekarar mu 25 da ita bata taba gaya min wannan magana ba. Ubanta ɗan zunta in mun haɗu da shi ce yaya yarinya ce a Hawa lafiya. Ke riƙe min shishigi akan harkar mulki ki kiyaye ni.
Ubangiji ya huci zuciyarka.
Zan aiko yaron nan Roget da kayan cefa ne ya kawo.
To.
Dan gidan na Lami.
To. Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa. Eh, ki fatan kuma Allah ya kawo kuɗi masu yawa.
Allah ya kawo masu albarka.
A inda sun shigo gidan an ci an sha, ai sun yi albarka. In dai an ci an sha, ai sun yi albarka, amma an samu su zubi a aljihu shine ba su yi albarka ba.
To Allah ya
Amma in dai an kawo kin cikin sha kin gyatsa kina lashe baki, to ke ma kin ci.
Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Ka je lafiya ka dawo lafiya. Oh, na shiga uku. Wannan wace iriyar masifa ce. Kai!
Wannan wani irin baƙin zalunci ne, wani irin baƙin mulki ne wannan? A ce duk zaluncin da mutanen nan suke a garin nan bai ishe su ba, sai sun shiga harkar aure. Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce ba za su bari a yi ba. A tuso kuɗin nan a kawo su, sannan daga ba su zagayo zo su karɓe. Wace irin rayuwa ce wannan? Me mutanen nan suke so mu zama? To duk wanda ya ce zai taɓa sunnar ma'aiki, wallahi ba zai ga da kyau ba.
Kai ma dai ka faɗa. Ina ta addu'a Allah ya raba ni da wannan tallan, gashi Allah ya raba ni da shi, zan yi aure na in huta. Gashi yanzu sun zo sun rusa abin. Sun hana ni sana'a, kuma yanzu auren ma za su hana ni. Yanzu dan Allah me suke so su yi da ni?
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Duk inda tsanani yake, to sauƙi yana gurin. Kuma mu ci gaba da addu'a, muna gaya wa Allah, Allah ya fi su. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah ya isan masa. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce waɗannan mutanen, to ba za mu yi musu da mugun baki ba, amma tsakani da Allah mutanen nan sun zalunce mu. Ko ni yanzu misali a shekaruna na haura shekara 40, amma har yanzu a ce zaman kaɗaici nake, ina murna, dangi yan uwa suna murna, abokai suna murna, kowa ya ce ka ki aure, ka ki aure, ana ta murna lokaci yayi, amma su zagayo zo su karɓa kuɗin nan. Saboda Allah an zalunce mu. Allah ka kawo mana mafita.
Amin ya Allah.
To shikenan, ni zan koma.
To shi
A yi haƙuri, Allah zai kawo mana mafita. To ni zan koma.
To shikenan, ka gaida gida.
To ki gaida mutan gida.
Waziri!
Na'am.
A waziri, ka fito?
Na fito.
Ka gani a fujajen ko?
Na ganka a fujajen, malama kawo ma. Malam.
Haba waziri, haba waziri.
Me ya faru?
A ce da girman ku da komai kuna garin nan, a zo a ce wai babu dama mutum ya je auren nan gurin. An kawo min kuɗin auren yata.
Na'am.
Har an kai la haula.
A'a, gaya min, ai nan gurin warkewar cuta ne. Da abin da zai faru a garin nan, ina matsayin waziri, babu wani talakan garin nan da zai shiga duhu. Sai mun fito da shi sarari.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To shikenan, an kawo kuɗi an karɓa, aka zo aka ce a dole sai na je na kai ma wakili. Wakili ina kai kuɗin nan carab ya bai tafi kuɗin auren yan nan tawa.
Na'am.
Ya kurmuta su cikin aljihunsa.
Na'am.
Tsakani da Allah waziri, yanzu kuna garin nan irin wannan ta'addancin yana faruwa. Me amfanin shugabancin naku?
A'a, saurara. Kana ji na, malama kawo?
Ina jinka.
Wannan abu da wakili yayi yayi daidai. Yarka ce, mun san yarka ce, ba mu muka haifa maka ba. To amma kowaye a garin nan in dai yana so ya zaman garin nan, in an kawo kuɗin auren yarsa ya kawo fada. Haka muka tsara, haka za a yi. Kuma kamar masarautar nan a hankali. Kai ka san abin da ya faru baya. Da ka ɗan zunguri masarautar, ka san abin da ka gani. Labarin zaƙin miya tambayi halshe. To kai halshe ne, ka san komai. Dama kawai da kake tada jijiyar wuya to ka zo ka kure fada ne nan? Amma a'a, ka zo gurin waziri ne ka kure fada. Ka kiyaye kanka. Ba kai ba, kowa a garin nan inda ya aure da yarsa, wallahi sai ya kawo kuɗin fada. Mun ebi abin da muka ɗiba muka ga me ya kamace a maka a maka. Mulki ƙarya ne?
Waziri.
Na'am.
Yan nan shin fada ce ta haifan man a'a ko kuma ni ne na haifi kayana?
To waye mai gari? A ƙarƙashin wa kake? Wa ake juya ka? Wa ake mulka ka? Mulki ƙarya ne. Wannan inuwa Allah ne ba mu, almulku zullullah.
Gaskiya ne.
Inuwa ce daga Allah.
Eh, gaskiya.
Kaji na gaya maka. Ka kiyaye kanka, malamin kawo.
Eh.
Dan da larura ma ba da haka ba da yanzu ne maka ma hangurba.
Amma dai waziri, kaji Allah Ubangiji ya ce inni haramtu zulma ala nafsi.
Eh.
Wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu.
Wannan haka ne, albarka muka sa a duke auren yakka. Auren ne dai albarka muka gane ba. Ai ba zalunci ba ne. Ai manya su sa albarka. Ai ka je ba ka tafe. Manya sun sa albarka duke auren yanka. Eh, ai abin kenan, ai dama fa in fahimta ne. Yanzu duk mu fahimci juna. Eh.
Shikenan waziri.
Ya ma da yauwa, ka sauka lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Eh.
Eh. Eh.
To wallahi balangu Allah Allah labarin wuta ya ji tsire wallahi.
Wallahi shi ya ga zahirin wuta, wallahi ba zan yadda ba Allah. Ko wacce to da ni.
A yi gaba. Ha? Malama kawo dan ba ka ganin da yanzu ne maka ma an gurba.
Shikenan.
A je a gano ai tana maganin makareci. So me nema? Ka ji na gaya maka. Mu za haka? Yadda muka dama haka za mu sha dole ne wallahi in dai a garin nan ne wallahi. Wakili ka ci gaba da bin talakawa daki da daki kai abin duk da kake so. Mu muka ɗaure ma gindi. Alfa hankali mai yankan kaba kula da rina. Kai tasiri da ka ɗauko.
Da rana kamar me?
To ai kin huta.
Ban gane na huta ba. Yanzu ranar nan haka zan jira rana. Ƙawata, ashe abin da ya faru kenan. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Wannan shi ake kira ta leko ta koma.
Ke ma dai kya faɗa. Ina addu'a Allah ya raba ni da wannan matsiyacin tallan, amma yanzu gashi na koma ruwa.
Amma yanzu wani matsaya aka tsaya? Shin in aka tashi maganar biki, in bikin ya gabato, za a ka dawo da kuɗin gidanku ne kuma sa ranar yana nan ko kuma dai ya?
Magana ai ta riga ta rushe. Dan yanzu ma tsare-tsaren da aka fito da shi, wai idan mutum zai kawo kuɗin aurenki sai an je can fada shi zai karɓa, sannan kuma in kin ji irin wani tsare-tsare da ya tsatsaro da shi, ke kanki wallahi abin siya wannan ɗinki.
Saɓɗijan ko kuka yarda ubana ne shi? Shi ya haife mu?
In fa ki iya bakin ki.
Ban gane in iya bakina ba, ke in kun yarda an ɗora muku wannan abin, ni ba zan yarda in ɗau wannan abin a kaina ba. Ku dai da aka ga za a iya yi muku ku yi shiru a muku, amma ni dai babu wanda ya isa min wannan, ba shi ya haife ni ba. Da haka wallahi bai isa ba.
Ni dai ki iya bakin ki, fada ce fa.
Ni fa wannan magana ba ma zai shiga kaina ba. Malama kaka ni ne ƙara gaba.
Allah ya Allah ya kara wa
fada. Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya alhamdulillah. Lafiya alhamdulillah. Amin amin.
Allah kara ɗaukaka wa Allah kara ma lafiya.
amin. Amin Amin dan arziki annabi.
da nisan kwana.
Amin amin. Eh, amin amin.
Wanda abin da aka saba.
Na'am.
Eh, sarkin gida ya ce kuma a miƙa masa gaisuwa.
To.
A masa kuma ban gajiya.
To.
Amma ban gajiya.
To madalla, to madalla.
Wannan wancan harkar.
Na wannan harkar ne? To alhamdulillah, alhamdulillah. To kaga haka ai yayi.
Waziri, akwai wani abu da yake cin mun tuwo a ƙwarya.
To menene?
Matsalar da yake damuna, ko in ce yake damu da ni da ɗan uwana.
Na'am.
Ranka ya daɗe, duk lokacin da aka yi baƙi.
Na'am.
Ko kuma aka samu suka ba da wani abin arziki a wannan masarauta.
Eh.
To ranka ya daɗe, zan iya ce maka mu dai ba mu fuskanta yadda ya kamata a ce mun fuskanta.
To.
Sai a yi abin wanda mu kanmu inda shi za mu iya ɗauka mu ba wani.
To alhamdulillah.
Kuma shine na ce to aka ce kowane da kowane allazi da nasa
Da nasa amano, eh, haka ne.
Allah so ya da ni ma bari amfani da wannan dama.
Eh.
Sai in gaya maka in ce ranka ya daɗe da Allah a ɗan.
To za mu duba. Eh, za mu duba.
Wai na fi ka iya zance.
A'a, yo kuma ai mu san tasikar da za mu shigar da maganar da zai kasance maganar ta yi daidai. A'a, tun kana ƙarfi nake fada.
Haka ne, haka ne.
Tun ka ai ma shayi.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Sarki nawa ne yayi da su?
A gaskiya.
Sarki Kwito, sarki duk ba wani mai abin nan ba. Sarakuna nawa ne?
Gani ni ko ban zo ba sai lokacin sarki Illi.
To sarki Illi kaga kuma ai kaga bai daɗe ba, wata shida yayi kazuwa ta kashe shi. Eh, ƙwarai kuwa. Sai sarki mai Eh, ai watan sa shida ina rasuwa sai aka naɗa sarki Tawargaje.
Kowane ɗan adam da nasa hanya. Haka ne.
Shi kuma sana'a kaji yake. Sai aka kira shi aka bai sarautar. Shi sarki Tawargaje. Sana'a kaji yake sai aka bai sarautar.
Shine lokacin sa ba kaji ba sa yawo.
A lokacin sa kaji ba sa yawo. Shi mutum da yake zance da zakara? Zance yake da kaji. Saboda ya saba da su.
Na taɓa jin wannan a bakin wani tsoho, sai na ce to bari dai zan sake bincika, sai gashi kuma na sake ji a bakin
To ga kat ni ne. Ai ni ne halshe, ni nake faɗar zaƙin miya ba hanci ba. Hanci shi da ji ƙanshi. Eh.
Dan akwai wani lokaci da ban manta ba, wani zakararsa da ya zo yana tsi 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 tsi, aka ce a fada. A yanda na ji tarihin fa.
Ya wuce
Sai ya ce ai yana neman matarsa ne.
Eh, amma to Abin Dima sunan matarsa.
Abin Daba.
Abin Dima.
Abin Dima.
Matarsa kenan.
To ni sunan an faɗi suna amma ban riƙe ba.
Abin Dima kenan. Eh, Abin Dima kenan. A fada take zuwa ita ma.
Ka san duk wanda yake da tarihi ya gama.
Abin Dima ai har fada take zuwa.
Ka gani. Kaga sai ce wani ɓangaren ma da ma dan masanin masarautar nan aka yi baraka.
Ai abin nan annan dai waziri.
To Allah. To waziri kuma ba a gaji.
Kuma ai wannan abu ai.
To godiya ne.
Ai ba to kuma sai zancen addu'a. Da ta 7 da ta 40 ana ta tara kuɗi ana raba mutane. Wani ma lahu bai sani a Qur'ani ba.
Sai a ce a karanta kaza, ya dinga motsi da baki kamar zo mana cin salak, bai san komai ba.
Yana mummotsawa.
To duk abin da aka tara na addu'a 7 ko 40, in dai an yi rasuwa, a kasa biyu a kawo masarauta rabi. Eh.
Daɗe, me zai hana ka shigo da wannan magana? Ku ne da fadar.
Zan shigar da ita, ai zan shigar da ita.
Yanzu ran nan da naga Sai da na ji wani abu a raina, ranka ya daɗe.
Mu za a ga karatu? Dan ji wani karatu haida da ya ɓaci. Ni fa da na huce kanshin alwala nake yi.
Haka ne. Haji kan fa mai da la'ili.
To kanshin tilawa nake yi.
Haka ne.
Saboda tsabar addini. Kanshin tilawa nake yi. Me za a ga?
Yanzu ba ga wannan abin arzikin an yi min ba.
To.
Ni fa shi yasa fa duk lokacin da aka ce ga sarkin gida ce ga sako in kawo maka. To ni jikina ya farawa akan naka, saboda na san in na zo zaka yaga min.
Ka san dai rogo dai, ka san ganyen rogo ko?
Na san ganyen rogo.
Ya tsinsa ba buɗe yake ba?
A buɗe suke.
Da su aka yi min hakika. Ai ban san dunkul hannu ba.
Allah ta karewar da kyauta.
Eh, da su aka A ni ba mun hakika da saniya ko rago. Da rogo aka yi min hakika. Da shi aka yi min kauri. Da shi aka yi min kauri sai ya tsuna a buɗe suke.
Saboda na taɓa jin labarin aka ce ai babanka shine wadata.
Eh, a'a, to ai baka sani ba.
Na'am.
Ai shine in yi gyatsa zaka ji ta ce wadata. Mu da ma mu taso cikin talauci ba. Eh.
Ka san ni kuma ba wai don cin mutunci ba.
Ba mu taso cikin talauci ba. Eh.
Nikan ɗan yi bibiya.
Eh.
Ji usuli.
Na'am.
Kuma a lokacin kakka ce fa nema bibiya akan harkar ka.
Ah, wannan kuma zance ne.
Sai na ji an ce ai ita kanta kakarka sunanta Arziki.
Arziki, to ga arziki ga wadata. Ita kakata sunanta Arziki.
Ga wadata.
Kakana kuma shine aka sa masa Wadata, saboda abin da aka sa masa Wadata, in yayi gyatsa kai tace wadata. To kuma ya aure Arziki.
Ita kuma ga wadata ga arziki.
To ya To ya zami mitsiya?
Kaga an rabu da talauci kenan.
Kyauta zaune bita halin mu ne.
Allah ta yi Godiya nake.
Halin mu ne. To madalla, madalla, sauka lafiya.
Kuma in Allah ya soya da duk wani abu da ya yi motsi a fada.
Yawwa.
Kamar yadda kai man alƙawarin nan kuma kake tsaye a kaina.
Yawwa.
Gadan gadan na san ina da garanti a fada da kai.
Ba.
To ranka ya daɗe, duk kuma motsin da aka yi a fada. Wannan koda mai martaba ya aike ka sarkin gida. To in Allah ya soya da zan gaya ma an zo an yi kaza.
To,
Jami'an tsaro ne masu ɗan mara farar hula yan kasuwa ne, sarakuna ne, turawa ne suka zo, me suka bayar, taransafa suka yi ko cash suka ba.
Ka zo ka gaya min. Ka zo ka gaya min. Ka zo ka Ka zo ka gaya min.
An gama yanzu.
Alƙawari za mu yi da kai.
To ranka ya daɗe, ina ji.
Sirri ne. Idan Allah ya kai mu baɗi da kaka.
Na'am.
Yarinyar waje na yan zilai. Kai zan ba.
Allah ta yake waziri. Wai Allah, godiya nake waziri.
Na baka yan zilai.
Na gode waziri.
Na baka yan zilai.
Wallahi sai da ji sanyi a zuciya. Allah ta yake waziri.
Kai kakan ga kowa. Na baka yan zilai.
Dama an Aure an ce a ɓoye nema a bayyana sa.
Kai zan ba.
Allah ta yake waziri.
Na baka yan zilai.
Saboda wannan dan uwan na sai zo ya jefe ni kuma.
Ji mun Subhanallah.
Haka. Godiya nake. Yarinyar nan gashi ta samu ilimin addini a wajen.
Yan zilai? Ai kaga tsayi da ta yau. Ga hancin na kamar wutsiyar ludayi.
Allah ta yake.
Ga fara'a.
Allah ta yake waziri. Ai ni ai kai mu wannan an gama mu komai wallahi.
An gama kai shiru bakinka.
Godiya nake waziri.
Eh, ai kana da hankali.
Saboda irin arziki shi ake nema. Kuma irin gidanka irin arziki. Godiya nake waziri.
To madalla.
Na barka lafiya.
Madalla. To ka lafiya. Na baka yan zalai. Za ka daidai da ita. Take doguwa mai hankali ga ilimi. In ta ne tana turanci gaba na hawa haɗuwa ke kwanaki da ranta ya ɓaci da ta yi kaki ta tofar dishinari ne ya faɗo a bakinta. Kin gaya mutane ne. Yan zalai?
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.